وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، عملا بما ذكر في الآيات المذكورة من النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، أخرج البخاري في صحيحه عن ابن عباس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون من رمضان حين يلقاه جبريل. ولرسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم حين يلقاه جبريل أجود بالخير من الريح المرسلة. إخوتي في الإسلام، واعلموا إن الله يدعوكم لتنفقوا في سبيل الله، لكن ومنكم من يبخل. واعلموا ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء، وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. إخوتي في الله، ألم تعلموا أن ما عندكم ينفد وما عند الله باق؟ أتتركون الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء مع أن الله يعدكم مغفرة منه وفضلا، والله واسع عليم. اعلموا أيها المسلمون، والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم، يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. لذلك أيها المسلمون، فاتقوا النار ولو بشق التمر. Jama'a ɗan uwa musulmi, huɗubar mu ta yau tana magana akan falalar ciyarwa ko falalar yin sadaka da ciyarwa domin Allah a cikin wannan wata namu na Ramadan. Mu gode ma Allah madaukakin sarki da ya kama wannan wata muna lami lafiya, har ya sa muna yin wannan azumi ba wani rashin lafiya da sauran abubuwan da za su iya hana mu yin azumi. Mu sani da cewa ya ku al'ummar musulmi, kun ga ita sadaka tana suturta duk wani tsirancin da yake buɗe. Ta hanyar sadaka wanda ya shiga cikin halin kunci, to Allah madaukakin sarki ta hanyar yin sadaka da al'ummar musulmi za su yi ma 'yan uwansu, sai ku ga Allah ya rufa musu tsirancinsu. Wannan tsirancin ko na ma'ana ko na ma wanda yake zahiri, wani iya rigar shi ɗaya ta yage, baya da wadataccen tufafi. Wani kuma a gidan shi ne, ana damanan nan da ake ciki, na farko ruwa da aka yi katanga ta faɗi, ko kuma iska ya kwashe ginin, ko kuma wani abu ne wanda ka iya faruwa ya zama babu sirri tattare da shi. To idan ya zama a cikin wannan wata sai ka ga bari in taimaki wannan bawan Allah, sadaka gare shi, bari in gyara mai katangar shi, bari in rufe mai kwanan shi, bari in yi mishi kaza. To duk ta hanyar da kai wannan abu wanda zai zama sadaka ga ƴan uwa musulmi, yin sadaka jama'a yana rufe tsirancin al'umma, ko dai na zahiri ko na ma'ana. Wa tufrajul qurbat, kuma yin sadaka yana yaye bakin ciki wanda ke damun al'umma. Wani zai iya kasancewa abinci ne baya da shi, sai ka mai sadaka buhun masara 10, na shinkafa 5 ko 10, ka da taliya, ka ba shi 100,000 ko miliyan 1, ka ce yadda na baka wannan, nima Allah ya rufa mu asiri. Jama'a, Wannan bawan Allah da kai mishi wannan, to zai ji cewa duk bakin cikin da ke tattare da shi dangane da matsalolin da ya shiga, Allah ya yaye mishi. Jama'a, mu daure mu riƙa yin sadaka, mu daure mu riƙa ciyar da al'umma, mu daure mu riƙa taimakawa mutane. Sannan jama'a, sadaka tudfa'u shada'i, a tadfa'u shada'i, tana tura duk wani tsanani da halin kunci da halin kakanikai da halin ni'yasu. Idan ka ɗauki wannan sadaka ka ba wani, to Allah madaukakin sarki zai zama ya ture mai wannan tsanani da yake. Kai kuma sai kai tawassuli da wannan abin da kai, sai ka ce ya Allah, ni kuma kada ka saka ni cikin irin halin kuncin rayuwar da ya shiga. Domin duk yadda kake da wadata, ka sani da cewa shi arzikin nan war rizqu laysa bihi latin yustajrab. Shi arziki ba dabara bace, ba wani salo ba ne, ba iya kasuwanci ba ne da ake gwadawa sai a samu dukiya. Ba haka ba ne, kam ajizin fil nasi yuta rizqahu. Da yawa wanda yake in dan da ƙarfi ne zai iya ciyar da kanshi, wallahi ba zai iya ciyar da kanshi ba, balantana 'ya'yan shi, balantana wanda ke ƙarƙashin hukuncin shi. Amma ba haka ba ne, Allah ne yake bayarwa. Ka ɗauka ka ba da, sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi mai wannan tsanani da kuncin halin ƙaƙanika yi. Ya danganci irin yanayin halin da ya shiga, kai kuma sai ka taimaka mishi. Allah ka samu dace. Sannan mu sani da cewa so da yawa sadaka tana toshe duk wani ƙofofi na bala'i da ke faruwa. In ka shiga cikin halin kuncin bala'i, ka sani da cewa in kana yin sadaka, Bahaushe ma cewa ya sadaka maganin musulmi. Mu riƙa yin sadaka jama'a, mu riƙa taimakon al'umma. Kada ya zama sai an zo wata hidima ta wani biki nan ne za ka baje koli ka saki dukiya, sai an zo wani abu wanda na gasa ne sannan za ka zage dantse ka saki dukiyarka. Wallahi tallahi jama'a, al'umma sai in kana hira da al'umma za ka gane cewa suna cikin kuncin rayuwa, suna cikin kuncin hali. Yaya nika yi? Akwai mutumin da an sha ruwa amma wallahi abin da zai buɗe baki bai da shi, kuma yana da ‘ya'ya, yana da mata. Ya kasa ya koma gida, yaya zai iya fuskantar matan shi da ‘ya'yan shi? Kai baka cikin wannan halin kuncin rayuwa. To kenan wannan kuncin hali da ya shiga ciki, kuncin rayuwa, idan ka ɗauka ka bashi, kuma kar ka yi wannan sadaka ko kyautar da za ka yi ko me za ka yi ta koya mun kwaɗayi. Ta yadda ka bani duk ɗan misali tiya 5 ko 2,000, wannan baka taimake ni ba yadda za ka cire mun, ka ɗan taimake ni, alhamdulillah, Allah saka da alkhairi daidai gwargwadon. Amma akwai wanda ya baka miliyan 100 ba komai ba ne ba, ya samu mutanen anguwar su kakaf ya ce kowa buhun masara biyu na shinkafa ɗaya na taliya ɗaya da 100,000, ba komai ba ne. Kuma wallahi wanda suke cikin halin wadata ba su san halin da waɗannan mutane muke ciki ba a Najeriya. A taimaka ma jama'a, a riƙa yin sadaka. Kuma ka sani da cewa ita sadaka tana da ƙima ne gwargwadon lokacin da aka yi ta, da zamanin da aka yi ta, da yanayin yadda aka yi ta. Shi yasa an ka kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan sahabbai suka tambaye shi menene ahabbu ila Allah, wani sai ka ji an ce mishi as-salatu ala waqtiha, wani sai aka ce an ce mishi birrul walidaini, wani sai ka ji an ce it'amu ta'ami. Ya danganci yanayi. Wannan halin da ake ciki, muna cikin watan azumi. Jama'a, ku taimaka ma al'umma. Ba lalle ba ne yadda kake ganin kai mawadaci ne jama'a. Allah yana iya ya mai da kai slippers na 200 ya gagare ka. Billahi lazi. Gidajen da kake da su kakaf sai ka sai da shi ka koma gidan haya. In ba ka yi hankali ba, a gidan haya masu an kore ka. Jama'a, dukiya ba wayo ba ne, ba dabara ke tara ta ba, Allah ne yake ba. Idan ka ba da sai Allah ya lullunka maka. Jama'a, sadaka tana daga cikin abin da ke sa Allah madaukakin sarki ya ji ya gafarta ma wanda ya cancanci a mishi zunubi, ya cancanci kai a mishi azaba. Sannan sadaka tana daga cikin abin da ke yaye damuwar duk wani wanda ke damuwa, wanda ke da damuwa a cikin rayuwa ce. Allah madaukakin sarki ya ce allazina yunfiquna, lalle waɗannan da ke ciyar da dukiyoyinsu da rana da daddare a cikin sirri ko a bayyane, suna da wata irin lada a wurin ubangijinsu. Magana shi wala khawfun alaihim, ba su da tsoro Yanzu mutane nawa ne masu kuɗi sun shiga cikin halin firgici, sun shiga halin kunci, sun rasa yadda za su yi. Wallahi akwai mutumin da yake ga mu baya iya sallah biyar a masallaci ɗaya don ka a ɗauke shi. Sallah biyar a masallaci ɗaya ba za a ɗauke shi. Akwai wanda tuba wannan mai tsada ba zai iya sawa ba, yana gudun a ɗauke shi. Kuma yana mota, yana da hali ya sayi dan kareriyar motar da ake alfahari, amma ya ce wallahi yana jin tsoron ya siya saboda yana gudun a ɗauke shi. Kenan jama'a, in Allah ya baka dukiya, ka taimaka, ka taimaka ma al'umma. In ka taimaka, sai Allah madaukakin sarki ya ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu tsoro tattare da su, wala hum yahzanun, ba za su bakin ciki da takaici ba. Allah ke mana da kyau. Sannan Allah madaukakin sarki yake cewa ya ku mu'minai, ku ciyar da dukiyarku daga cikin abin da muka azurta ku da shi tun kafin wani yini ya zo, wanda a wannan yinin babu kasuwanci siye da sayarwa a ciki, babu wani soyayya, babu ceto. Ka sani da cewa kafirai su ne azzalimi. Malamai suka ce abin da ake nufi da aka ce la bai'u fi wala khulla wala shafa'a, to ana nufi idan dai kana ciyar da dukiyar ka fi sabilillah, wannan yinin da ake gama zai zo, to za ka samu aminci. Abinda ka bayar a nan shine za ka samu a can. Ka sani da cewa za ka samu ceto in ka taimaka a nan, a nan wurin duniya ka taimaka, ranar alkiyama za ka samu ceto. Ka sani da cewa lallai taimaka ma al'umma yana daga cikin abin da ke sa abin da ka bayar a nan kasuwanci ne tsakaninka da Ubangiji. In ka ba da a nan, ranar alkiyama za a baka. Amma ba irin kasuwancin nan ba ne na duniya wanda za ka iya yin asara, za ka iya faɗuwa, za ka iya karewa. Amma in ka bayar a nan, kar ka ji tsoron abin da zai faru. Insha Allah kai ta fatan Allah madaukakin sarki ya sa a cika da imani. Sannan jama'a, Allah madaukakin sarki ya faɗi falalolin wannan ciyarwa. Allah madaukakin sarki ya ce wannan mutanen da suke ciyarwa da dukiyarsu domin Allah, kamar mutumin da ya shuka ƙwaya ɗaya ne sai ta fitar da zangarniya bakwai, kuma kowace zangarniya a jikinta akwai ƙwayar hatsi guda 100. Amma sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Wannan misalin da Alƙur'ani ya ba da ba za ka iya fahimta ba in kai ba manomi ba ne. Ko da kai manomi ne, idan kana noma gero za ka san wannan lissafin da ake nuna maka. Allah madaukakin sarki kuma yana lullunkawa. To a cikin wannan wata na Ramadan, in ba a Ramadan ba ne, lullunka da za maka bai kai na cikin watan Ramadan. Da haka ka nemi mabukata ka taimaka musu, sai Allah ya lullunka maka. Allah ka mana da kyau. Sannan Allah ya ce wallahu wasi'un alim. Ƙarshen ayan nan sai take nuna cewa idan ka ba da, duk yadda ka ba da, to Allah yana da yalwa kuma masani ne akan abin da kai. Zai shi kuma faɗaɗa maka, yalwata maka. Cewa wasu alim ba akan kuɗi ba kawai, a duk abin da ka tasa gaba sai Allah ya faɗaɗa maka shi, yalwata maka shi. Allah kai mana da kyau. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce idan kuka ɓoye sadaka, idan kuka bayyana sadaka, to haka din madalla da, amma da za ku koye ta ku ba amma da suke mabukatan nan shine alkhairi gare ku. To yanzu ka ji falalar ciyarwa domin Allah kuma a watan Ramadan musamman, ya kaffir ankum sayyi'at min sayyi'at, Allah zai kankare muku zanuban ku. Ji ba dama duk abin da kake muna roƙon Allah ne kankare mana zanuban mu, ya ba mu lada a aljanna, an je lahira kuma Allah ya saka mu aljanna. To jama'a, daga cikin abin da ke kawo haka, to ba da sadaka da kyauta da menene da taimako, duk wannan yana kawo wannan. Sannan wallahu bima ta'maluna khabir, Allah madaukakin sarki mai ba da labari ne akan abin da kuke aikata. Sannan Allah ya ce ba za ku samu babban rabo ba har sai kun ciyar daga cikin abin da kuke so, mimma tuhibbun. Malamai suka ce yadda uwar gida za ta kwashi tuwo, shinkafa, wane ne daga cikin nau'in abinci a saka maka kai mai gida, to haka ake so a kwasa a kira almajiri kwanan shi In ba wankakke ba ne, a wanke, a ce kai yara ku wanke kwanan nan. A kwasa daga tukunya zuwa kwanan almajiri a bashi, sai ka ce ya Allah ka tsare ni daga azabar jahannama. Ya Allah ka saka na aljanna. Amma in ya zama sai da gwalgwalan yara za ka ba su, to jama'a, wannan kai da kanka da wani gida za a kwaso a baka, za ka ji ba daɗi, an wulaƙanta. Kai yanzu aljanna kake nema, ka manta da komai, aljanna ake nema. Duk abin da zai kai ka aljanna yi ƙoƙari kai. Kada wani ya ce ma kaman ka in wani aiki alkhairi ne. Misali a ce za a share kwatan bakin masallacin nan, sai babban limami a nan misali, sai shi ma ya sanyo kaya dan jamfa da wando haka ya fito, a ce har kai a'a malam kai ka zauna. Ce kai ana magana neman aljanna kana ce a zauna. Nan ba magana neman aljanna ake yi. Da haka ba jama'a, taimaka ma al'umma a cikin wannan wata neman aljanna ake. Jama'a mu sani da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wayannan ayoyin da muka ji, manzon Allah ya yi aiki da su a hadisin da Imam Bukhari ya fitar, hadisin Abdullah dan Abbas, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi dukkan mutane kyauta, ya fi kowa kyauta. Kuma lokacin da ya fi kowa kyauta din shine a watan Ramadan, lokacin da Jibril yake zuwa wurin shi. Ya kai dan uwa musulmi, baka taimaka kai ɗin nan, ni ɗin nan, kar mi tunanin sai in mu masu miliyoyin nairori ne. Idan ina da ₦1000, wannan shi kuma ₦100 ta fi ƙarfin shi. Me yasa ba zan bashi ₦100 ba? Me yasa ba zan bashi in ₦50 ba zan iya, ina da wadatu, ba ni da wadatu da zan iya bashi 100. Me yasa ba zan bashi 50 ba? Me yasa ba zan bashi dabino guda ɗaya ya buɗe baki da shi ba? Yanzu kenan kowa ana lura da halin da yake ciki ne, wadatar da yake da ita, shine za ka yi amfani da shi. Jama'a ku sani da cewa Allah yana kiran mu domin mu ciyar domin Allah, amma a cikin mu akwai mutane waɗanda suke marowata. Wa minkum man yabkhal. Allah ya ce daga cikin mu akwai marowata. Ku sani da cewa wa man yabkhal, duk wanda ya rowa kan shi yama. Ka sani da cewa Allah shi mawadaci ne, ku ne mabukata. Da za ku juya baya, ku yi watsi da wannan, to Allah madaukakin sarki zai kawo wasu, su ɗin nan ba za su zama kamar ku ba. Sannan ka sani da cewa ya kai dan uwa musulmi, abin da ke hannunka zai kare. Abin da ke hannunka na dukiya, ba sai na baka misali ba, duk a garin ku wataƙila akwai wani dakaran mai kuɗi ya koma gidan haya, yana da gidaje, wataƙila ya fi kowa gidaje a unguwar, amma ya koma gidan haya, ya koma sai an taimake shi. Akwai mutumin da aka taɓa nuna mun, an ce a garin nan yana da gida, dan ƙareren gida ko gidaje, daga cikin gidajen akwai wanda siffar jirgin ruwa ne, amma aka nuna min shi daga shi sai jallabiya ɗaya da slippers ya tsinke a garin nan. Kai ma Allah zai iya mai da kai haka. Me yasa ba za ka taimaka ma yan uwa musulmi ba? Allah ka taimake mu. Mu sani da cewa abin da ke hannun Allah Maɗaukakin sarki shi kuma yana nan ba zai ƙare ba. Shin ya ku yan uwa musulmi, za ku bari ne shedan ya riƙa kango muku talauci da fatara a kuma a zukata idanu, ku ki ɗauka dukiyar ku ku ba da, alhalin Allah madaukakin sarki shi kuma yana muku alƙawari da gafara da falala daga gare shi? Kuma ka sani shi Allah ɗin nan mai yalwa ne kuma masani ne. Ka sani da kai cewa kai ɗan uwa musulmi, duk wanda yake Allah madaukakin sarki yake cewa wanda suke taskace dukiyarsu. To a nan wurin wasu malamai suna cewa wannan ayar tana magana akan zakka ne. To jama'a, ko zakka ta farilla ko wanda take taimako ne, sadaka ne, mu sani da cewa idan ka ɗauka ka ba da, to Allah madaukakin sarki zai baka lada, kuma za ka yaye ma, ko Allah zai yaye ma waɗanda suke cikin halin kuncin rayuwa sakamakon zakkar da ka ba da ko kuma sadakar da ka ba da. Allah madaukakin sarki yake cewa wanda suke taskace zinari da azurfansu ko kuma dollar ko Deutschmark ko pound sterling da sauran irin kuɗin da ake amfani da su a yanzu, ya ce wala yunfiquna fi sabilillah, ba sa ɗauka su ba da domin Allah. Allah ce kai musu bishara, albishirinku masu taskace dukiya ba kwa taimako al'umma, in ji Allah. Kai musu bishara da cewa suna da azaba mai tsanani. Allah kai mana da kyau. Kuma ranar nan za a wannan dukiyar tasu za a mai da ita ta zama ana ɗanɗana musu wannan dukiyar Daga wutar jahannama ana ɗanɗana musu wannan dukiyar tasu ta fuskata a wajen jibahu, a goshinsu haka, wa junubuhum, da sasanninsu haka, gefen jikinsu, wa zuhuruhum, da bayan suna ɗanɗana musu. Doka kamar wani faranti ne za a mai da dukiyar, sai a ƙona a wutar jahannama, a zo a ɗanɗana maka a baya da jikin gefen jikinka da fuskar kana wurin wajen goshi duka. Saboda me yasa? Saboda ka taskace dukiyar baka bayar. Jama'a, akwai mutumin da shi karan kanshi yana ma kanshi zalunci, baya cin dukiyar shi, balantana ya ci dukiyar wani. Allah ka mana da kyau. Jama'a, za mu tsaya nan sakamakon rana, wanda yake cikin nan ba zai jira nan ba, amma za mu dakata ga magana kamar haka. Al'ummar musulmi, muna buƙatar addu'a ta musamman a lokuta na musamman game da wayannan bayan Allah da kamawa. Na jin shekaran jiya an kama wasu a Greenfield University. To daga cikin wanda aka kama ɗin student ɗin wurin akwai ex student ɗin mu, tsohon ɗalibin mu na nan Albani Science Academy. Iyayensa sun ce mu taya su addu'a da shi da sauran wanda aka kama. Sannan makarantar Darul Hadis tana jaje ga ƙauyukan da aka je aka kashe mutane wajen kusan 60 a jihar Zamfara. Darul Hadis tana ta'aziyya da jaje da jimamin akan abin da ya faru. Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen wannan matsala.